Da fa gaske ne mutum zai iya karanta Salatul Fati ya samu lada, kai balma yi a cikin sallah ɗin Allah ya karɓa. Amma biyo ni ka saurara. Ko kun san cewa akwai mutanen da gaskiya suke nema tsawon rayuwarsu? Sun shiga su yi karatu, amma sai dai ba su samu sunna ba, ko zamaninsu ba su samu cikakkun masu da'awa ta sunna ba. Sai suka ci karo da shehunne na ɗariƙa, sai suka ba su ɗariƙa, sai suka karɓa, suka ci gaba da gudanar da addinin Musulunci a matsayin shine ɗariƙa. Allah bai haɗa su da masu da'awa na gaskiya ba, har rayuwarsu ta ƙare a haka. Waɗannan mutanen ababen da suka yi, ko da Salatul Fatih ne, karɓaɓɓe ne. Ababen da suka yi na ɗariƙa ɗin karɓaɓɓe ne. Menene dalili? Wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Amma babu uzuri ga wanda ya san kan cewa wannan salatin creating ne, kuma ƙarya ce aka jingina ta zuwa ga Allah, aka jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana masu da'awa sun faɗa. Wato an samu jama'a ta Ahlus sunnatu wal jama'a suka fito suka bayyana wa al'ummar duniya kan cewa a kawo dalili da ke tabbatar da wannan abun gaskiya ne, Musulunci ne ya tabbata daga manzon Allah. Ba a samu ba. Kai ma ba za ka iya kare abin ba, kuma ka ci gaba da zama akan abin. To ka sani kan cewa idan ka yi sallah da shi ba karɓaɓɓe ba ne ba. Ka sani kan cewa idan ka yi don neman lada da shi ba karɓaɓɓe ba ne ba. Amma waɗancan ko mutane da suka gudanar da abin da tunanin shi ne asalin gaskiya, to Allah subhanahu wata'ala baya zalunci. Allah subhanahu wata'ala zai karɓi aikinsu, kuma insha Allahu ma su shiga cikin aljanna. Kuma ababen da suke gudanarwa ba shirka ba ne ba. Amma waɗanda gaskiya ta bayyana gare su suka ci gaba da gudanarwa, to waɗannan su ake kira da mushrikai, su ake kira da 'yan bid'a, ba waɗanda suka rigaya ba. Kwanan nan wata ƙadiyya ta fito ta gwamnan Neja da ya fito yake yin magana dangane da Salatul Fati. Balma dai wasu masu bincike sun ce wai ina yin raddi ne zuwa ga Lakurawa. Kowa ya san Lakurawa 'yan ta'adda ne, waɗanda suke zuwa suna murƙushe gari, suna sa musu dokoki. To shi yana raddi zuwa ga Lakurawa, wai bai iya bayani ba, shine sai yi wata magana mai kama da suka da Ahlus Sunnah wal Jama'a. Balda dai ba ni da cikakken bayani akan abin, amma abin da na fahimta kenan. Sai su 'yan ɗariƙu sai suka kamar yana goyon bayan su ne, sai suka fito suna taɓaɓatu, wato suna daɗa jaddada wannan maganar kan cewa wai ai duk uwar wani da aka haifa wai da Salatul Fati. Bari a gaya muku wani abu da kuka manta. Dashen fa Ƙadiriyya ce fa a Najeriya. Ƙadiriyya ce a arewacin Najeriya da can. Dududu Tijjaniya da mamayarta bata wuce shekara 60 zuwa 50 ba. Manta tarihi kuke. Ƙadiriyya ce ta mamaye ko'ina. Sakamakon bayyanar Izalatul Biɗa Ahlus Sunnah wal Jama'a, sai aka yi gamin gamayya da Ƙadiriyya da Tijjaniya don suna so su murƙushe Ahlus Sunnah wal Jama'a. Sai hakan sai shafe tarihin Ƙadiriyya. Mantawa kuka yi. Sai Ƙadiriyya suka zama koma baya, sai Tijjana suka shigo gaba. To da Tijjana suka shigo gaba shine suka samu dama ta bakin masussuka, wato kamar an saukar da Salatul Fatiha haɗe da Fatiha, wato ya aka gaime sa ake cewa Fatiha da Salatul Fati. Ba hakan ne yake nuni da kan cewa a kun da iyayen mutane an ɗaura auren su da Salatul Fati ba. Ga wani misali. A Tijjaniya kama hannu a sallah sunna ne, wannan ra'ayin mu ɗaya da su kenan. Amma a Ƙadiriya sakin hannu ake a sallah. Yanzu ku je ku zagaye karkara ku gani, masu sakin hannu a sallah ne suka fiya ko masu riƙo hannu a sallah? Saboda wannan Ƙadiriya ta tasiranta ga zuwa ga al'umma shi ya saka. Amma Ƙadiriya fa ake yi, ba Tijjaniya ba. Daga baya ne Tijjaniya ta yi wa Ƙadiriya ritaya. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Abin da muka fahimta na daidai, Allah subhanahu wata'ala ka ba mu ikon ci gaba da yin daidai din ko da za mu ɓata da kowa. Allah, abin da muke akan kuskure, Allah ka fahimtar da mu daidai, mu koma bin daidai, kuma ko da za mu ɓata da kowa. Ya Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suke neman addini da gaske, Allah ka haska musu gaskiya. Waɗanda kuma son zuciya suke wa bauta, Allah ka kai bidiyon makan sikirin ɗinsu, in sun gani su ja.